Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a karatun Mugun Zama na Anti Bilkin Funtuwa. Za mu ci gaba a kashi na 11. Ina ba da shawara ga iyayen miji, yana da kyau su rinka zuba ido akan gidajen 'ya'yansu don tsawatawa idan rigima ta fara kunno kai tun kafin ta tsananta. Sannan kuma a yi adalci a tsakanin kishiyoyi, kada a karkata ga wadda tafi bayas da abin duniya ko tafi iya kisisina da tsegumi. Da zarar iyaye sun farga cewa ga wata matsala can ta kunno kai gidan ɗansu, zai yi kyau da zama mafi alheri a bi hanyar gyara, kamar yadda muka gani a bayyane cikin Suratul Nisa'i. Idan kun bi labari na a hankali, za ku ga yadda ake son dattawan ƙwarai su kasance, kamar yadda na fiddo kaɗan daga wasu shawarwari a nan. Lahadi, Litinin, Talata, yau Laraba, AK ya aiki na mu duka Daura wajen mahaifiyarsa. Bayan na mu duka ya isa ɗakin Hajiya, ya miƙa mata saƙo, tana ta sa albarka kamar yadda ta saba, tare da tambayar lafiyar jikokinta, har ta ce, "Yanzu an ɗauke takwara ta Hajara daga nono ko?" Na mu duka ya ce, "Ai mu Hajiya ba mu da labarin su." Hajiya ta zara a bayarta ta aje tare da tasbaharta, ta ce, "Me nake shirin ji na mu duka? Kada dai in ce tun tafiyar su Umma har yau bata dawo ba." Na mu duka ya ce, "Eh mana Hajiya, ai kun san iyayenta suka nuna rashin mutunci suka aiko aka tafi da ita." Hajiya ta ce, "Zancen banza kai na mu duka. Ina ce tunda ta tafi da 'yan kwanaki na ce Abdulkarim ya je ya dawo da matarsa, shine ya ki zuwa? Wannan ai aikin banza ne. Yaya za a bashi diya cikin mutunci ya nemi wulaƙanta mutane? To ka sanar da shi lalle ko me yake ciki ya zo jibi Juma'a ko ran Asabar, ina son ganin shi." Na mu duka ya tafi a sanyaye. Bayan tafiyarsa zuciyar Hajiya ta ci gaba da ɗaci, sai ta gama ba ta iya jiran har kwana 3 Eke ya zo. Nan da nan ta aika gidan ƙanin mahaifinsu Eke, ta ce tana son ganin sa. Haka nan ta aika gidan yayin Eke da ke manne da gidanta, shi ma ta ce tana son ganin sa. Sun fara maganar kenan da Alhaji yayin Eke ya ce ya ji labarin wajen mata, amma sai aka ce masa kin sa baki ta dawo. A daidai nan ne Baba Ƙarami ya iso, aka sanar da shi wai Umma na gida, shi ma ransa ya ɓaci, ya ce, "Wallahi Hajiya ban taɓa ji ba, wa'annan mutane masu mutunci ai bai dace a yi musu haka ba. Saboda haka ba dole sai mun jira zuwan shi ba, gobe sai mu je Zaria mu ba su haƙuri, a sa rana Umma ta koma ɗakinta." Karfe 9 na safe su Baba Ƙarami sun isa gidan yaya Ma'azu. Nan da nan aka shiga shirya musu kalaci. Bayan sun kintsa, Alhaji Ƙarami ya ce, "Ma'azu, ba ma son binciken komi, laifi mun san an yi muku, amma ina son ka yadda da abu ɗaya, wallahi mu jama'ar Daura ba mu san komi ba, don haka ka dubi girman Allah, ka dubi darajar manzon rahama, ka manta da komi, ka mai da Umma ɗakinta." Ma'azu ya sadda kai yayi shiru, sun riga sun dabaibaye shi, wanda aka haɗa da Allah me kuma zai iya yi kenan? Ya ɗago kai ya dube su ya ce, "To alhazai, na ji roƙonku, haka nan kuma babu musulmin da za a haɗa da girman Allah ya ƙi haƙura, to na haƙura, amma ina son in sani ku yanzu nan kun zo ne a matsayin gyara?" Suka amsa, "Eh, haka ne." Ya ce, "Madalla, na ji daɗin haka. Ko mu nan ɗin mun ɗauko Umma ne don mu gyara zama Abdulkarim da iyalansa, amma ba don mu raba su ba. Saboda haka zan mayar da Umma albarkacin, amma sai Abdulkarim ya zo gare ni mun warware wasu 'yan matsaloli, saboda dai shi ne mai aure, don haka shi gyara ya shafa. Sannan ku ce ma Hajiya na gode, na gode da kwantar da hankalinta. Insha Allah ba za mu raba auren Umma da Abdulkarim ba, sai dai in shi ya ce baya yi." Alhaji Karami ya ce, "Haba haba, ina, insha Allah haka ma ba za ta faru ba." Sun koma Daura sun mayar wa Hajiya da bayani. Allah Allah take yi Eke ya zo, domin a gaskiya rashin Umma a gidan Eke ya tayar da hankalinta. Asabar ta idar da sallar walaha, ta fito tsakar gida tana gyara shanyar kubewa. Abdulkarim ya yi sallama ya shiga. Ta amsa, ta umarce shi ya isa ɗaki, tana zuwa. Ta shiga masa da damun fura da sabuwar madara a kwanan sha, an kaɗa da siga. Yana shan hura suna gaisawa. Ta ce, "Ko kaɗan baka kyauta min ba, ka ɓata min. A ce ɗiyar mutunci kamar Umma wai tana gida duk tsawon wannan lokaci?" Ya ce, "Hajiya, na sanar da ke fa irin zagin da yayanta Ma'azu ya yi min a ofis." Hajiya ta fito idanuwa cikin zafin rai ta ce, "Shi ne me? Ina ce darajar aure ne, idan ba dan mutuncin aure ba sun isa su yi maka haka? Ai wanda ya baka aure ya fi ƙarfin komi a wajenka. Na aiki su Alhaji Karami tun shekaran jiya, kuma Alhaji Ma'azin ya haƙura ya ba da bikon, amma ya ce sai ka je don a warware matsaloli na cikin gidanka." Eke ya murtuke fuska ya ce, "Ni yanzu Hajiya ba a tausayi na, a ce dole sai na sake zuwa cikin zuri'ar su ya haye Ma'azu don ya ji daɗin cin mutunci na? Dan Allah Hajiya ku haƙura a ƙyale mutanen nan, shi ya fi min sauƙi." Ran Hajiya ya ƙara dugunzuma, ya yi baƙi, ta ce, "Ashe ni yanzu girma na na banza ne, ban isa in ce a yi ba a yi? Ina son ka yi la'akari da abu ɗaya. A duk lokacin da abu ya ɓata maka rai har ka ji ya fita ranka, to ka bi zuciyarka a hankali, wannan abu shi kake so, domin abin da baka so bai ɓata maka rai. Sannan ina son ka yi amfani da abin da aya ta ce. Ubangiji ya yi magana da cewa matayen da kuka ƙi akwai lokacin da sukan zama alkhairi a gare ku. Kai ko yanayin Umma da nake gani, insha Allah muna kyautata zaton alkhairi daga gare ta. Shin wai ma tukun yadda kai ma Umma ɗin nan zaka ji daɗi a yi ma ɗaya daga cikin ƙannanka?" A hankali maganar Hajiya ta nutsar da Eke, illa.
Dai kawai za shi Zaria ne don darajar hajiyarsa da girmanta, amma ba don zuciyarsa na so. Wan shekareren Lahadi, shi da abokinsa Idris suna kwance a gidan baya, direba na jaye a bisa tursasawar uwar shi. Idris na bashi maganganu na kwantar da zuciya akan su mata dole a yi haƙuri da su. Haka Allah ya su, idan ka cika son dole su miƙe, ƙarshe su lankwashe. Eke ya ce, "Haba Idrisu, kullum ƙorafi fa." Ya ce, "Shine mai wai wannan ai shine arzikin." 12:03 daidai na rana suka isa gidan yaya Ma'azu. Yawancin 'ya'yan Ma'azu na ƙofar gida suka yi ma Eke barka da zuwa. Sai Eke ya ce, "Yaya Alhajin ko na gari?" Suka amsa, "Eh, yana gari, amma ya je gonarsa ta Makarfi, ko zai dawo sai yamma." Eke ya dubi Idrisu sannan ya ce, "To ku shaida wasu hajiya ga Abdulkarim ya zo." Suka garzaya cikin gida da murnar su suka ce, "Wallahi ga mijin ne na Umma nan ya zo har da abokinsa." Nan da nan gida aka ruɗe da sowa, aka ce a buɗe masa falon Alhaji. Umma na zaune bakin kicin ana haɗa salad, bata ko ɗaga kai ba balle ta tsinka. Aka shiga hada-hadar shirya musu abinci. Bayan an kammala da komi, su mama da yaya Mai Jidda zuwa 'yan aiki suka je falo aka gaisa da su Eke, sannan suka ce, "To Umma, sai ki shigar masa da abinci." Ta ce, "Allah ya sawwaƙe, ni kan ba zan kai masa abinci ba." Sai ka ce wata sakarai. Yaya Ma'azu ya zo gani kuma baya nan, shikenan su tafi abin su. Aka juya Umma aka raya ta, amma ta ki. Ta ce idan har ya zama dole a kai musu abincin gidan, to a baiwa Larai mai aiki ta kai musu. Haka ɗin kuwa aka yi, sai Larai ɗin ce ta kai. A nan ne Idris ya ce ma Larai, "Wai ina matar tamu ne?" Larai cikin murmushi ta ce, "Wai Umma?" Ya ce, "Idan ba za ta gaisa da Eke ba, ni ai ta zo mu gaisa, ko an ce mata laifin wani na shafar wani ne?" Aka yi dariya. Eke ya ce, "Dan Allah ni a turo min mama na in ganta." An sami kimanin fiye da minti 20 ana fama da Umma dan ta je su gaisa da su Eke. Tana riƙe da hannun Hajara ta nufi sashen yaya Ma'azu. Tun daga harabar kofan falon ƙanshin turaren Eke ya buge hancinta, wato eternity. Gabanta ya faɗi, rayuwarsu da Eke ta dawo ɗanya a zuciyarta. Ta cije ta daura zuciyarta da harshen ta ɗauke da ingantacciyar addu'a, ta yi sallama ta shiga. Nan da na Hajara ta saki hannun Umma ta nufi inda su Eke suke, domin ita kam Hajara yarinya ce mai son jama'a da saurin sabo, ga kuma uwa uba barna, ko don saboda barna ma ai ta saki jiki da mutane. Eke ya sura Hajara ya makalkale ta tamkar zai haɗe ta. Umma na gayas da su, amma ina, bai ji ta ba, yana can yana wasa da diyarsa. Yadda yarinyar ke nuna masa da mamaki, illa kawai halayyar ta kenan, don haka babu mamaki. Idrisu ke amsa gaisuwar Umma da janta da magana, amma ta yi tagumi ta sha bula. Zuwa can Eke ya dubi Umma ya ce, "Umma, Hajara ta yi girma da wayo." Umma ta ƙara ɗaurewa, ko kallo bai ishe ta ba. Hajara ta sauka daga jikin babanta za ta fara hidima da abincin da aka aje musu. Umma na son ta hana ta barna, amma ba ta son Eke ya ji muryarta. Har yarinyar ta tura robar ruwan sanyi. Ya ɗauki Hajara ya ce, "Kin ga zaki jiƙa rigarki, ashe ba kya ji?" Umma ta miƙe ta koma cikin gida ta ɗauko tawul ta zo ta tsuguna gaban Eke ta naɗa ruwan. Idris ya yi jagale yana kallon halittar kyau irin na Umma. To sun sami kimanin fiye da awa ɗaya zaune da Umma a falo, amma bata tsinka musu ba. Da ɗiyarta dai ake hirar. Da suka tashi tafiya ya bar ma Malam Sallahu. Da suka tashi tafiya ya bar wa Mama Sallahu cewa ta sanar da Alhaji Ma'azu ya zo, amma dan Allah ya saurare shi ran Asabar mai zuwa insha Allah. Ya kawo 5,000 ya baiwa yaran gidan. A mota Idris ya ce, "A gaskiya Eke, kada ka yi sake, irin wannan zuƙeƙiyar yarinyar zaka ƙyale, sannan ga ta ta fito gidan mutunci." Eke ya fidda hula ya shafa kai ya ce, "Ai Umma kyakkyawa ce, ta da hankalinta ta yi a gidana duk ta lalace, amma dubar ta yanzu ta yi ƙiba sai wani ƙyalli take yi. Ni ban san abin da ke damun yarinyar ba a gidana, kullum ƙorafi sai koke-koke." Idris ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Munafuncin mata fa yawa ne da shi. Ai kaga Umma yarinya ce karama, ta yiwu uwar gidan akwai kisan mummuken da take mata." Eke ya shiru ya ce, "To Idrisu, ya zan yi idan Usi ta shirya maka laifuffukan Umma a gaban Umma? Wallahi ba duk namiji zai iya haƙura da Umma ba. Ina rasa irin wannan zama." Sun daɗe babu wanda ya ƙara magana. Zuwa can Idris ya ce, "To kowane irin laifi za su same ka da shi, hakanan kowace irin tsatsaga za su yi maka, kada ka kuskura ka saki aurenka, domin irin wa'annan matan ba su da yawa a duniya." Eke ya yi shiru ya rintsa ido, tunanin Umma na maganganun Idris suka sarƙe mai zuciya. Kowa dai sai ya ce kada ya saki Umma. Why? Hatta mahaifiyarsa ta damu da auren Umma. Sun nace da cewa Umma alkhairi ce a gare shi, don kawai ba su san irin matsalolin da ta rinka haddasa masa a gida ba. Sai ya shiga tunanin hanyar da zai sa su hajiyarsa da irin su Idrisu su fahimci ba laifin Usi bane ko laifinsa ya hana Umma zama. Don haka wannan hanyar kawai ya yi aure. Yana isa gida da yamma, Usi na ɗakin baccinsa hankalinta a tashi, duk ta kusa ya dawo don ta ji ko yayi saki. Yana fitar da kayansa ta Tana miƙo masa na shigar yammaci, sai da ya kishingiɗa bisa gado sannan ta ce, "Ya su Umma 'yan yaji?" Ya kawar da fuskar shi ya ce, "Ba mu yi sa'ar tafiya ba dan Alhaji Ma'azin na gona." Ta ce, "Ya Umma?" Ya ƙara haɗa ido ya ce, "Ban ganta ba, na dai ga Hajara ta yi girma." Usi ta yi jigum. Yake ya ce, "Usi, tunda dai Hajiya ta matsa sai na dawo da Umma. Zan yi ƙoƙari in ga Alhaji Ma'azu a bisa biyayyar Hajiya, amma zan yi gaggawar yin aure. Idan zan auro babba wadda ta gama jami'a, na san insha Allah za ku zauna lafiya, ba za ta yi sokwancin ƙuruciya ba irin na Umma." Usi kamar ta ɗora hannu a ta rushe da kuka, amma dai ta cije. Allah Allah take gari ya waye su ba zama gidan malamai ita da namu duka. Sun riga sun rikice har sun rasa akan me za a fi bayas da ƙarfi wajen yi musu aiki. Umman ce ko sabon auren ƙyanƙyashasshiyar wayayyar 'yar jami'a? Duk dai da haka ta fi damuwa da Umma domin taso a ce ya saki aurensa. A cikin wannan satin Umma ta rinka ganin bala'i cikin baccinta wanda har baccin yana gagararta. Wannan ba komi ba ne illa aikin miyagun malaman Usi da ake sa asabarta Umma, amma sai aka yi dace Umma malama ce, don haka sai ta miƙe ta yi ta karatun Alƙur'ani. Kusan kwana 3 Umma na jin jiki. Asabar tun misalin ƙarfe 10 na safe Idrisu da Eke na tare da Alhaji Ma'aza a falonsa na Zaria. Eke ya lankwashe yatsunsa na hagu cikin na dama suna a dunkule ya tokara fuskar shi, duk idanunsa sun kakkafi bisa kallon kafet, amma bisa dukkan alamu maganar da Ma'azu ke faɗi ta ratsa shi, inda Ma'azu ke cewa, "Abin da zaka lura ana Abdulkarim shine tun da ka auri Umma ka taɓa kama ta da wani laifi wanda ta yi maka koko tsakaninka kai da ita kuna samun rashin fahimta? A iya sani na abin da mace za ta yi mana maza ta ɓata mana bai shige rashin tarbiyya ba ko rashin kula da addininta, sannan ba ta tsare maka tsabtataccen shimfiɗarka da iya abinci, ko kuma kuna samun tangarɗa wajen kiranta shimfiɗarka. Wannan su za su sa namiji ya tsani matarsa. To amma mu ba mu taɓa jin ka kawo mana ƙorafin Umma ba akan haka. Ko ka san mata shedanu ne? Ba wai ina goyon bayan Umma bane dan tana tawa, a'a, amma zan ƙara maka wani haske wanda aka yi a gidanka ko ita Umma ma ban bari ta ji ba dan kada hankalin gidanka ya tashi. Akwai lokacin da Umma ta yi bari na haihuwarta ta farko, na bayar da motata da iyayenmu suka je don su gaida Umma. Kai a ranar ka je Daura har ka bar abin arziki a baiwa iyayenmu. Me zai faru? A gaban direba na 'ya'yanka na cikinka suka sakar wa iyayenmu karen gidanka wanda ya yi sanadiyar jin mummunan rauni wajen su Hajiya. Kuma sanin kanka ne ba a sakin karen gidanka sai tsakar dare, amma muka yi haƙuri wannan dan kawai an ce yaronka ke da aiki. Sai dai kuma in baka yi hankali ba, irin wannan mummunan mugun zaman zai iya gurɓatar da tarbiyyar 'ya'yanka." Jikin Eke ya yi sanyi ligib, ya waiwaya a sanyaye ya dubi Idrisu. Alhaji Ma'azu ya ci gaba, "Ina baka shawara, dole ka sa ido domin kishin gidanka ana sawa da 'ya'yanka abu mafi muni kenan. Idan muka yi la'akari da auratayya irin na iyayenmu, tamkar 'yan uwa suka ɗauki kishiyoyinsu, banda matan yanzu waɗanda suka ɗauki kishi wani bala'i a zukatansu." Eke ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Na gode Alhaji, don Allah a yi min aikin gafara a bisa sakacin da na yi. Insha Allah zan sa ido a tsakanin zaman Umma da sauran iyalina." Idris ya ce, "Insha Allah ba za a sake irin zaman da aka yi a da ba." Ma'azu ya yi murmushi ya ce, "Ni ko in har ba za ka ce na yi maka shishigi ba a gida, da na baka shawara Abdulkarim." Eke ya muskuta ya ce, "Haba Alhaji, wani irin shishigi? Zan yi murna da amsar shawarar ku." Ma'azu ya ce, "Yadda Ubangiji Allah ya wadata ka da arziki, mai zai hana ka baiwa Umma nata gidan ka jarraba ka gani shin korafin da ake kawo maka da gaske ne?" Eke ya yi jigum, kaka tsara kaka, amma kuma wannan ita ce shawarar ɗauka ko dan ya fita zargin jama'a. Ya ce, "To a nan Kano zan bata ɗaya daga cikin gidaje na ko?" Ma'azu ya ce, "A'a, wannan tsakaninka da matarka Umma." Alhaji Ma'azu ya miƙe ya shiga cikin gida har ɗakin Umma ya shaida mata an daidaita za ta koma gidan Eke, amma zai bata gidanta, saboda haka zaɓi ya rage nata, sai ta je su shirya inda tafi dacewa ta zauna. Wannan lokacin Eke ya kasa yadda zai ya dubi Umma domin duk tausayinta ya kama shi. Dole ne su Yahaya su ɗauke ‘yar uwarsu domin ko shi ne haka ɗin zai yi. To Idris ne kawai ke magana da Umma. Daga bisani Idris ya lura daga Eke har Umma suna jin kunya da nauyin juna, sai ya miƙe ya bar musu falon ya koma wajen Alhaji Ma'azu. Eke ya ce, "To ni Umma na ji daɗin wannan zuwa gida naki domin yaya Ma'azu ya zo man da shawara mai inganci. Yanzu menene ra'ayinki?" Kanta a sunkuye ta ce, "Kai mai gida, ba kai zaka zaɓi yadda ya fi maka sauƙi ba?" Ya ce, "Eh, haka ne. Akwai gidan da na saya a Court Road kwanan nan, yana da kyau. Hakanan akwai wani ɗan ƙarami da na saya a bayan gidana na Kano. Duk wanda kika fi so." Gaban Umma ya faɗi, ai idan kusa da gidansa ne ba a rabu da Bukar ba kenan. Har gara na Court Road ɗin. Sai dai ita ra'ayinta ta fi son ya kai ta gidan shi na Daura domin babu abin da babu ko sannan ba kowa sai masu lura da gidan. Ta ce, "Ni dai idan ba zan matsa maka ba, na fi son ka aje ni gidanka na Daura, ka rinka zuwa mana hutun Juma'a zuwa Lahadi." Ya tsaya ga lala yana kallon Umma, mamaki ya cika shi, ya ce, "Za ki iya zama a ƙauye?" Ta ce, "To ba aure ba ne? Kuma ma me ya fi zaman lafiya?" Ya ce, "Wallahi babu."
Sun barta za a yi ma gidan gyare-gyare, don haka an ɗebi sati 2 kafin su Umma su koma. Yadda duk Usi ta yi, ya ƙi ya sanar mata da abin da suka zartar. Illa kawai ya ce mata sai ya je ya ga Hajiya a Daura gobe. Ya shaida ma Hajiyar shiga yadda aka tsaida. Hajiya ta ce, "Wannan yarinya Umma, Allah ya mata albarka, sai ka hamzarta gyaran gidan." Ya ce, "Eh, ai na zo da kuɗi zan bai wa yaya don a fara gyaran daga gobe." Usi muryarta har rawa take yi a lokacin da take tambayar Eki, "Ya kuka yi da Hajiyar?" Ya ce, "An yanke shawara za a aje Umma gidana na Daura." Usi cikin murya ta masifa ta ce, "Sannan kai kuma ka amince da hakan?" Ya ce, "To ya na iya? Hajiya ce ta ce fa." Ta ce, "Ya yi kyau." Ya ce, "Ba shi kenan ba, an zauna lafiya, kowa halinsa ya fito." Usi ta ce, "Maganar ta ishe ni haka nan. Allah ya baka sa'a. Kai dai asiri ya ci ka ya cinye, ga ka ga Umma nan. Ni kuma sai ka sa min ido." Ya ce, "Haka kika zaɓa?" Ta ce, "Haka dai ka zaɓa, don haka ba ruwana da kai, ni daga yau zaman yara na zan yi." Bai taɓa jin yana kwaɗayin Umma ba da tsananin santa da ƙaunarta sai a wannan lokacin. Halayyar da Usi ke nuna masa sai ya riƙa jin tamkar tana ƙara ingiza shi ga ƙaunar Umma. A kullum yakan ƙosa ya je ofis don ya kira Umma a waya, sai dai ita ma Ummar ta ki bayar da kai bori ya hau. Babu wani sakin jiki da take masa, amma kuma bai iya jurewa. A kullum sai ya mata wayar nan haka nan idan an tashi aiki, ƙa'ida ne ya kira ta. Ta zamar masa kamar taba sigari. To masu sauraro, a nan zan tsaya, sai mun haɗa a kashi na gaba.